الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الحق بالحق والهادي إلى المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ لنا بهذا المنظر والتالي من بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu wannan rana ta Talata 18 ga watan Ramadana shekara 1443, wanda ya daidai da 19 ga watan April shekara 2022. Muna cikin wannan sura ta Suratu Yusuf. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana hikaito mana abubuwan da wannan yan uwa na Annabi Yusuf suke tattaunawa a kansa. Qala qa'ilun minhum wa huwa Yahuda, wato ɗaya mai faɗa daga cikinsu sai ya ce shine Yahuda a faɗan wasu malaman tafsiri. Wasu kuma suka ce a Raubil ne, wato shine ya faɗi wannan magana, saboda wasu sun ce Yahuda shine babba, wasu kuma suka ce a Raubil shine babba, kamar Abdullahi ibn Abbas ya ce Raubil shine babba. Sannan wasu sun ce Yahuda biddal, wasu kuma malaman sun ce a Yahuda bizzal. A la taqtulu Yusufa, kada ku kashe Yusufa, wa alqaw madrahu fi ghayabatil jubbi, wato ku jefa shi cikin bi'irun muslim, wato muslimul bi'r, wato cikin duhun rijiya, a jefa cikin wannan rijiya. Wannan rijiya wato nan ma malamai sun yi ta maganganu a ina rijiyan take. Kaman Katada ya ce rijiyan tana Baitul Muqaddis ne. Sannan wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a rijiyan wato tana Urdun ne, ƙasar Urdun, tsakaninta da inda Annabi Yaqub yake farsaki 3 ne. To saboda haka wasu sun faɗi wani wannan, idan kan jefa shi a cikin wannan rijiya, yaltaqidu ba'du sayyarat, sashin matafiya za su tsince shi. In kuntum fa'ilin, in dai za ku aikata ma aradtu min tafriqi, idan dai za ku aikata abin da kuke nufi na riba shi da mahaifinsa, to abin da za ku yi kawai kar ku kashe shi, ku jefa cikin rijiya mai duhu. Sai faktafu bi zalika, wato ku ainihin takaito da wannan na jefa cikin rijiya, saboda kana ashadduhum mahabbatan fihi Yahuda li qarabati bainahuma huma ibna khala, wato shi Yahuda shi yafi kusa da Annabi Yusuf alaihi salam, saboda yayan ummani ne kamar yadda ya gabata jiya, ɗaya ɗan Laya ne, ɗaya kuma shi Annabi Yusuf ɗan Rahila ne. Wato saboda haka yayan abna khala, saboda haka ya zama yana ɗan rahama da tausayi da soyayya ga Annabi Yusuf alaihi salam. To saboda haka ya ba da wannan shawara, in dai za a aikata to kada a jefa cikin rijiya, wato kada a kashe shi, a sa cikin wannan rijiya wanda take mai zurfi, saboda kashewan yana da ainihin muni. Akan wannan wato Muhammad ibn Ishaq ya ce wato wannan abun da suka shirya akwai kurakurai har kusan guda shida a kai, kamar yadda tafsirin Kazin ya kawo. Ya ce na farko akwai sabawa mahaifi, sabawa mahaifinsu akan abun. Na biyu akwai adamun ra'afa wa rahama bisagir, wato rashin tausayi da jinƙai ga yaro ƙarami wanda ba da wani laifi a kansa, shine Yusuf. Na uku akwai wato khalful wa'd, saba alƙawari, sun riga sun alƙawari da mahaifinsu Za su kiyaye wannan amana da ya ba su na ainihin wannan yaro, suka saba alkawari. Na huɗu, wato akwai ainihin cin amana, alkhiyana, sun yi wani abin da ya shafi ha'inci da ainihin wannan ga Yusuf. Abu na biyar, akwai abin da ya shafi kazib, wato ƙarya da suka zo suka ringa mahaifinsu ƙarya akan abin da ya faru da Annabi Yusuf, alhali ba wannan ba ne ya faru da shi, a sun shirya wannan ne kawai suka ce shi ne ya faru. Saboda haka yarga waɗannan abubuwa, ya ce waɗannan duk suna tare a cikin wannan makida da suka shiryawa ɗan uwansu Annabi Yusuf alaihi salam.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
A ƙalu ya abana, sai waɗannan wato ‘ya'yan Annabi Yaƙub alaihi salam suka taru, suka zo suka samu mahaifinsu, suka ce malaka la ta'manna ala Yusufa, me yasa ba za ka amince mana ba akan Yusufa? Inna lahu lanasihun, mu fa masu masa nasiha ne, wato mu masu kiyaye shi ne. Sun zo babansu, faqalu limadha la tarsul Yusufa abadan yamshi ma'ana, me yasa ba za ka bar Yusufa yana tafiya tare da mu ba? Wasu malaman tafsiri kamar shi Khazin ya ce kafin su samu mahaifinsu, wato sun samu Yusuf din. Da suka samu Annabi Yusuf alaihi salam suka ce me yasa baka fita tare da mu kiwo ne? Baka san in mun fita kiwon nan muna wasanni, muna kaza da kaza. Suka gaya masa maganganu masu daɗi. Saboda haka ya kamata kai ma ka fita tare da mu, ka tambayi baba, wato gobe ya bar mu tafi tare da kai. Sai Annabi Yusuf ya ce a ku tambaye shi, ni kuma idan ya tambaye ni zan yadda da cewa a fita tare da ni. To saboda haka bayan sun samu Annabi Yusuf alayhi salam, sai suka zo suka samu mahaifinsu, suka gaya masa wannan magana. Na'am.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Da suka zo wurin mahaifinsu dukansu guda 10 nan, sai suka ce arsilhu ma'ana gadan ila sahara, ka aika Annabi Yusuf tare da mu, ka tura shi tare da mu gobe zuwa inda muke kiwo wannan sahara. Yartai wa yal'ab. Yarta nan malamai sun yi maganganu akan me ma'anan yarta. Zai zama kiwo, zai iya kuma zama duk abin da mutum zai amfani da shi ya samu nishadi, duk wani nishadi da zai yi ya ainihin ci 'ya'yan itatuwa na jeji ya samu nishadi, to suna kiransa yarta. Wato ya yi kiwo kamar yadda dabbobi suke kiwo, wato shi ma ya ainihin wannan kiwon ko kuma ya kiwaci dabbobi. Wa yal'ab, ya yi wasa, wato yanshit, wato ya yi samu nishadi, sannan wa ya tasi, zuciyarsa ta samu yalwa. Yana zaman kewa kullum, yana zaman an kulle shi. To saboda haka a bar shi mana ya samu fita tare da mu. Inna lahu lahafizun, lalle mu za mu kiyaye shi. Ai na la yasibu, wanda zai same shi mu za mu kiyaye shi, kula da shi. Kala, sai mahaifin nasu ya ce inni yuhzi, lalle abun zai bakanta min rai, an tazhabu bihi, wato zai abakum bihi li firaqi, tafiyan ku da shi, a ce na rabu da shi, abu ne da zai bakanta min ƙwarai da gaske. Saboda haka wa akhafu an yakula dhib, ina tsoro kada kura ta cinye shi. Abun nan yana ban tsoro saboda kanat arduhum kathiratu dhiyab, wannan garin nasu kura, saboda wannan yawan kuraye ne ake tsoro kada ya tafi shi, kuraye su ci Yusuf alayhi salam. Daga wa antum ghafilun, alhali shagala ta gala. Dalilin sa Annabi Yaqub ya gaya musu haka, ra'a fil manami da ashiaban aka Yusuf, ya gani shi ma a cikin bacci, wato kuraye guda 11 sun zo sun kama Annabi Yusuf. Da suka kama shi, wa aradu qatlahu, suna so su kashe Yusuf. Wa sababi fi hadha, dalilin wannan anna Yaqub, wato suna so su tafi da Annabi Yusuf alayhi salam. Saboda haka ta taghayyara anhu Yusuf, har Annabi Yusuf ya faku gare shi, ya zama baya ganin sa. Wa ma ra'ahu ba da zalik, bai ƙara ganin sa.
Nasa ne guda 11 su ne za su tafi da Annabi Yusuf alaihi salam. Lihaza lahum, saboda haka ya ce musu ina tsoro kada kuraye su cinye shi. Sannan sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko kuma Sayyidina Ali karajahu ya ce wato wal bala'u muwakkalun bil malik, bala'i wato an wakilta shi. Idan kai magana tsoron sai haka ya faru, babu faɗi khairan. Ko mutum misali zai karɓi aron wani a wurin kai, kace a ina tsoro fa ka je ka bata mini, to insha Allah sai ya bata maka. Amma ka faɗi alkhairi, duk abin da ka faɗa na bala'i in to a to in ya faɗa sai Allah bai canja ma da wacce tafi Khadija ba. To tana faɗan haka, sai ta rana manzo Allah sai ya tuna Khadija, ya magana Khadija, ta ce ai wato misali ka fito kiwon raƙumanka, da ka fito kiwon raƙuma ya Rasulullah, sai ka samu wannan wurin gaci yayi ba mai kiwon da ya shiga wurin, yana nan ya haɗa yabanya, can ko masu kiwo sun shiga, sannan sun riga sun fita sun tattaba ainihin ciyayin, ba ciyayi sosai, wanne za ka sa dabbobinka? Sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai inda ba a yi kiwon nan ba zan saka. Ya ce to gashi nan Allah ya sanya ma 'yan mata, ga mu nan wanda wani bai taba kiwo ba, amma kana ta magana wurin aka yi kiwo Khadija Khadija. Ya ce wallahi Allah bai canja min. Ta ce ta faɗi wannan magana ran da ba a faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi Allah bai canja min da wacce tafi Khadija ba, saboda Khadija ta so ni lokacin da mutane suka ƙi ni, ta bani lokacin da mutane suka hana ni, ta taimake ni lokacin da nake buƙatar taimako, ita ce uwar ƴaƴana. Sai Rasulullah yana faɗan haka, ta ce to shikenan. Daga nan ta cire tsammanin haihuwa, saboda manzo Allah ya ce ita ce uwar ƴaƴana. Sai zama dukkan matan ba wacce ta haihu sai dai sadaka. To saboda haka magana idan mutum ya ja wata magana ka wani magana sai ta zama ta yi tasiri, ko kuma a cikin mutane akwai wanda in yayi magana shikenan wannan maganan za ta faru, to sai ya zamanto lamarin da aka faɗa ya faru. To saboda haka haisu ma qala innahu yakhafu an ya'kulahu zib sayati al-khabar annahu akalahu zib. Yayin da Annabi Yaqub alaihi salam ya ce yana tsoro kada kura ta cinye shi, to yanzu labari zai zo masa cewa kura ta cinye Annabi Yusuf. La siyama huwa min ahlillahi, min ahlillah, musamman ma wato idan mutum yana cikin ahlillahi ya kan faɗan magana to za ta tabbata, wato wanda ainihin min alkhawasil hadara, wanda yana cikin bayan Allah ke barattu a ran Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka ya kiyaye faɗan wani abu sai alkhairi, kuma kada ka ji daɗi kana faɗa wa mutane magana tana faruwa a kansu, to kai ma wata ran za ka faɗa ta faru a kanka ko taɓa wani naka. To saboda haka ko kai kana cikin khawasul hadara wanda idan sun faɗi magana za ta tabbata, to kiyaye lamarin Allah, kar kana faɗan wani abu sai alkhairi. Ko kuma ma kana cikin wanda suka yi dabaru, kamar yadda wasu suke amfani da dabaru na cewa ai abubuwa haɗa kaza da kaza a kuskure a baki, idan kai haka duk abin da ka faɗa zai tabbata. To ka kiyaye wannan, kar kana faɗan abu sai alkhairi. An gani duk wanda ya yi wannan abubuwa na kuskuren, wato zai zama duk abin da ya faɗa yana tabbata, amma sai ya zama ƙarshen lamarin abubuwan da ya haifa duka ba za su yi albarka ba, saboda dole wata ran za a bata masa rai, sai ya faɗi mummunan magana kan yayansa, sai ya zamanto abun ya yi tasiri ya taɓa yayansa. To saboda haka Annabi Yaqub alaihi salam yana cikin al min khawasil hadarati, yana da cikin wanda suke kimantattun alran Allah Tabaraka wa ta'ala. Lamma khafa min ghairi llahi atabahu ala zalik, yayin da ji tsoron kura, ji tsoron wani Allah, to Allah sai ya masa rarauka akan wannan abun da ya ji tsoro na wurin kuran, wato wani Allah Tabaraka wa ta'ala, kasancewa kura, ya ce ina tsoro kada kura, wato akwai wani abu da za a ji tsoro in ba Allah ba, sai zamanto falizalika yati al-khabaru al'an anna al-walada akalahu zib. Saboda haka labari zai zo masa yanzu nan cewa kura ta cinye ɗansa Yusuf, saboda hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabun, wato kyawawan aiki na abrar mummuna ne a wurin muqarrabun, shi muqarrab ne, saboda haka bai kamata ya faɗi wannan magana ba. Idan ya faɗe ta a matsayinsa na muqarrabun, sai ya zamanto Allah ya ainihin masa itabi, wato ya masa rarauka akan abin da ya faɗa.
قال لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب، وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to sai suka gaya wa mahaifinsu Annabi Yaqub alaihi salam, qalu la in akalahu zibu, suka ce in dai ya zamanto kura ta cinye shi, alhali wa batun, gashi mu jama'a ne. Usba, malamai sun yi maganganu masu yawa mai ake nufi da usba. Wasu malaman tafsiri suka ce mina ashara, daga mutum 10 ne abin da ya sama za a kira su usba. Wasu suka ce a daga bakwai za a iya kiran su usba. To dai ma'anarsa jama'a. Inna izal la khasirun, idan haka ya faru lalle mun kasance gajiyayyu wanda suka gajiya. A ce nanu ashara rijalin indahum saghirun ya'khudhu zib, ga mu mazaje guda 10 ƙarfafa, alhali shi kansa Annabi Yaqub ya san irin ƙarfin su. A cikin su akwai wanda idan yayi kururuwa a gari, idan ma akwai mace mai ciki, saboda ƙaran ihun ta ta haifi cikinta. Saboda haka ya san irin ƙarfin su. Akwai wanda in ransa ya ɓaci zai ainihin wani irin kumbura, duk wanda ya taba zai mutu. Shi ma in ka taba shi zai, in ka ya taba ka ka mutu, in ka taba shi ya mutu, in ba jinin su ba ne, jinin Annabi Yaqub alayhi salam. To saboda haka ya san irin waɗannan abubuwa da suke da shi, khawas na ƙarfi da ainihin wasu abubuwa da Allah yake bance su da shi. To suka ce idan haka ya faru tare da mu mazaje mutum 10, a ce ga yaro ƙarami kura ta kama shi, fananu ajizuna, ai in mun zamanto haka mun gajiya kenan. Saboda haka arsilhu ma'ana faqat, ka aika mu ba komai. Saboda haka da mana ala qala arsilhu ma'ahum, arsalahu ma'ahum. Saboda haka akan abin da ya ainihin ya gani da kuma abin da suka faɗa, sai dai ya tura su, ya tura Annabi Yusuf tare da su. A kafin ya tura Annabi Yusuf alaihi salam tare da su, akwai riga da ya gada wurin mahaifinsa Annabi Ishaq alaihi je ta ne wurin Annabi wato Ibrahim alaihissalam. Riga ce da aka sawa Annabi Ibrahim alaihissalam lokacin da aka ainihin jefa shi cikin wuta, da Allah Tabaraka wa ta'ala ce kulna ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To shikenan, wannan riga da zai tafi kiwo, sai Annabi Yaqub alaihissalam ya sawa Annabi Yusuf wannan riga a ƙasa, sai ya sa masa sauran kayansa. To shikenan sai suka tafi. Falamma zahabu bihi, yayin da suka tafi da Annabi Yusuf alaihissalam, wa ajma'u wai azamu an yaj'aluhu fi ghayabatil jibbi, sai suka yi himma, suka yi niyya akan cewa za a saka cikin ainihin rijiya mai ainihin wato zurfin rijiya. Saboda haka nazau qamisahu, sai suka tube masa riga, wa daraduhu, sai suka ringa masa duka. Idan wannan ya make shi, farra ila akhi akhin, sai ya tafi wurin wani dan uwa, shi ma ya je sai ya mangare shi, sai ya ƙara dawo wurin wannan. Wa farra ila akar fa darabahu, ya je wurin wannan shi ma ya dake shi, ya je wurin wannan ya dake shi. Haka nan dai wa kala thawbahu, suka ainihin tube masa riga, suka bar shi da wannan riga da Annabi Yaqub ya sa masa. Saboda haka jarraduhu, sai suka ainihin tsiraitar da shi, ya zama tsirara. Fasara yusihu, ya zama kururuwa yana ƙara yana cewa ya Yaqub, ya kai mahaifina Yaqub, laura aita ma yaf'alu bi abna'ul ima, da kaga abin da ƴaƴan kuyangin nan suke mini. Wato a cikin su, kamar yadda ya gabata jiya, akwai wanda ba ƴaƴan wato ainihin layya ba ne, akwai ƴaƴan bayi, ƴaƴan kuyangi. To duka dama kuma akwai wani abu tsakanin ƴaƴan kuyangi da ƴaƴa wanda suke ainihin na ainihin mata. To da ya faɗi wannan kalma, wanda za ga abin da ƴaƴan kuyangi suke mini, faka zuhu, sai suka kama shi, fa alqahu fi bir, sai suka jefa shi a cikin rijiya. Wannan rijiya sun jefa shi ne ba da ma qayyaduhu, bayan sun daure shi. Falamma waqa fil bir wa huwa Ibnu 17 sana aw dunaha, lokacin da suka jefa shi ya fada a cikin rijiya, ya kasance wato dan shekara 17 ne ko ƙasa da haka. Wasu malaman tafsiri suka ce ya da suka zo din, wato Yahudan ya ce kar su jefa cikin rijiya haka, su ɗauki ainihin goga su ɗaure shi ya igiya, ya zama yana cikin tafiya, a zura shi ne haka har ya fada cikin rijiya. To an zura shi, ana cikin zura sai ɗaya daga cikin su ya zo ya tsinka igiya saboda ya fada dai ya halaka. Annabi Yusuf da Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin sai ya roki Allah, yayi wannan addu'a: ya shahida ghaira ghaib, ya qariban ghaira ba'id, ya ghaliban ghaira maglub, farij alayya.
Da yi wannan addu'a, kamar yadda mai Zadul Muyassir ya kawo, ya ce wato ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya wanda yake nan, wanda yake halarce, shahidan ghaira ghaib, Allah wanda baya kuya ko ina, Allah baya fakuwa. Saboda haka na kira ka, ya kai Allah wanda ke nan, wanda baya fakuwa, ya qariban ghaira ba'id, ya wanda yake kusa, wanda ba a nesa yake ba, ya galiban ghaira maghlub, ya wanda yake rinjaya cikin lamarinsa, shi ba a rinjayansa, Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah farrij alayya, Allah ka sama yin mafita, ka fidda ni cikin wannan hali da nake ciki. Saboda haka da yayi wannan addu'a, malamai suka ce laysa bisabiyin, ai ba yaro ba ne tunda ya zama yayi wannan addu'a. Fa ja'ahu Jibrilu, sai Jibrilu ya zo masa, fa auhayna ilayhi fil jubbi, Allah ya ce sai aka masa wahayi a cikin wannan rijiya, ay la tunabbi annahum ba'da al-yawm, wata rana bayan yau ɗin nan zaka ba su labari waɗannan ƴan uwan naka, bi amrihin, wato da wannan lamarin nasu, bi sana'ihim, abin da suka aikata, zaka ba su wannan labari ha kan wannan aikin da suka yi. Saboda haka auhallahu ilaihi qabla sinnil wahyi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa wahayi tun kafin shekarun wahayi, shekarun annabta su zo. Adatan lahi annahu la yanzilu alwahyi illa ala ibni 40 sana. Allah Tabaraka wa ta'ala adarsa baya yin wahayi sai mutum annabi ya kai shekara 40. Saboda haka wa kadhalika alwilaya, haka nan kuma ita ma walittaka take, la tatakamalu fi shaksin illa ba'da 40. Haka walittaka, mutum ba zai zama kamili a wilaya ba, ya hau matsayi babba walittaka, sai bayan ya kai shekara 40. Saboda haka sai ya kai shekara 40. Haka nan wal ilmu wal aqal kadhalik, haka ilimi da hankali, mutum ba zai samu rusuhi, ya samu ainihin wato ilimi ya tabbata, ya zama cikakke a ilimi ba, sai bayan ya kai shekara 40. Saboda haka wato idan mutum yana kuma bayan 40, sai dai duk abin da yake gani kamar yana da hankali, amma hankalin bai zama kamili ba. Wanda suka wuce wannan shekarun suna ganin abubuwan da yake yi akwai ƙarancin hankali ƙwarai da gaske a ciki. To saboda haka auhallahu ila Yusuf, sai Allah ya wahayi ga Annabi Yusuf, shi yana shekara 17. Haka nan bayan Annabi Yusuf, Annabi Yahaya, wato a masa wahayi lokacin yana shekara 3, kamar yadda Allah ya ce Yahaya kuzul kitabi ko atina hukumu sabiya, ya Yahaya, ka riƙe littafin nan da ƙarfi, an bashi hukunci, an masa wahayi tun yana yaro. Haka nan Isa inda ma wulida, haka Annabi Isa alaihi salam an masa wahayi lokacin da ya haihu. Da aka tambayi Maryam ta anna laki hada, ta yaya ka samu wannan? Fa sharat ilayhi, sai ta nune ga dan da ta haifa. Sai suka tambaye ta wato kaifa yukallimu man kana fil madi sabiyan, ta ya wanda yake cikin tsumman goyo a ce yayi magana? Sai Annabi Isa yayi magana, ya ce inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'al li jabbaran shaqiyya. Annabi Isa alayhi salam sai ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. To a lokacin shi masa tun yana cikin tsumman goyo. To saboda haka wa haula min al-anbiya ma nubiya illa ba'da 40, banda waɗannan annabawa guda uku, Annabi Yusuf, Annabi Yahya, Annabi Isa, ba wanda aka masa wahayi kafin shekara 40, ba wanda aka masa irin wannan wahayi. Saboda haka wato amma Imamul Qurtubi ya ce wannan an masa wahayi ne kamar dai yadda aka yi wahayi ga Ummu Musa, wato aka yi wahayi ga annabi a mahaifiyar Annabi Musa, anirdi ki shayar da shi, irin wannan wahayin aka yi, ko kuma wahayi da ake irin wahayin da aka yi wa kudan zuma, ko irin wahayin da Allah yake wa ƙasa, ya ce irin wannan wahayin Allah ya masa. Saboda haka falamma da kala fil jubbi kullu ma kana fihi min alhayyat wal ashrati lajad ila zawiyatin ukhra, yayin da aka jefa cikin wannan rijiya, duk abin da yake cikin wannan rijiya na macizai da dukkan wasu ƙwari masu cutarwa, sai suka koma wani ɓangare daban, gefe suka koma suka magale. Saboda haka ikraman li Yusuf alaihi salam, saboda girmamawa ga Annabi Yusuf alaihi salam, ba za su cutar da shi ba. Ma ada afa, sai dai kasa, ita kasa fa innaha ta'arrada lahu, ita ne ta bijiro a gare shi. Fa hala Jibrilu bainahu wa bainaha, sai malaika Jibrilu ya zo ya tsare tsakanin wannan kasa, macijiya kasa, da Annabi Yusuf alaihi salam. Wato alqa ala uznaihi samam, sai ainihin wato malaika Jibril jefa kurumta a kunninta, ya jefa bacci. Falidhalika tajidu afa asamma daiman, saboda haka zaka samu ita wato kasa a kowane lokaci tana kurmanci, wato takan yi bacci, baccin da za a ce kusan Kurumta ne, kamar yadda mai Ruhul Bayan ya kawo, za ta yi kusan sati tana bacci, sai ka zo ka yi tuntube da ita ka wuce, bata sani ba tana bacci, saboda wannan ainihin jefa bacci da mala'ika Jibril ya mata lokacin da za ta zamanto ta matso Annabi Yusuf tana cutar da shi. Saboda haka auhallahu ilaihi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya wahayi ga Annabi Yusuf alaihi salam, la tunabbi annahum ba'da al-yawm, zaka ba su labari bayan wannan rana, wato bi amrihim bi sani'ihim hadha, zaka ba su labarin wannan aikin da suka aikata. Aw Allah Tabaraka wa ta'ala ilayhi wa sagirun tadminan liqalbihi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa wahayi yana yaro saboda nitsarwa, a nitsar da zuciyarsa, annahu sayulqa ikhwatihi, wato cewa shi zai gano yan uwan nasa, wa yukhbiruhum bi hadhihi alqadiyya, zai ba su labarin wannan abin da ya faru, abin da suka yi da dan uwansu, gashi nan yanzu ya zama abin da ya zama, abin da Allah ya hukunta, gashi ko kuma kuna nan. Saboda haka hum la yashurun, cewa ba su sani ba, ai la yashuruna li'anna ha wato halai kuma mutabayinin, domin tsakanin halin Annabi Yusuf yanayin da yake ciki da su kuma halin da suke ciki abu ne da yake da nisa ƙwarai da gaske. Fi zalika waqti, a lokacin da za a gamu zai zama ya zama abin da ya zama, Allah ya hukunta abin da ya hukunta dama zai zama, su kuma suna nan har yanzu. Inda ma talqawnahu marratan ukhra, yayin da za su gamu da Annabi Yusuf wani gamuwa, fi wato fi ahwalil mutabayana a hatta hum la ya'rifunaka, lokacin za a bayyana tsakaninku akwai rata mai yawa ƙwarai da gaske, har ya zamanto su ba za su gane ka ba, za su kaman ba san ka ba, za su yi tsammanin wanda suka jefa a rijiya suke ganin daga baya sun zo sun sai da shi bi samanin baksin, da wasu kuɗi tauyayyu, a ce kuma ya zama wani abu har ya zama ainihin shugaba. To ainihin tsakaninku akwai rata. Saboda haka waƙa zalik, kuma wannan ya afku yayin da suka haɗu da Annabi Yusuf wa malik wa hum sa'alik, shi Annabi Yusuf ya zama sarki, su kuma suna nan ainihin wanda suke nema ma a sayar musu da wani abu. Fama sha'aru annahu Yusuf, ba su gane, ba su san cewa shi Annabi Yusuf ne alaihi salam ba. Saboda haka shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta abin da ya hukunta, Annabi Yusuf ya zama haka, su kuma za su zamanto suna nan a yanda suke.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون، قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ja'u abahum isha'an yabkun, suka zo wurin mahaifinsu da maraice suna kuka, wato lokacin sallan isha ai sun dakata. Falamma fa'alu ma fa'alu ta'akharu ila al-layl, yayin da suka aikata aika aikan da suka aikata sai suka jinkirta dawowa gida har lokacin da dare yayi. Da dare yayi sai suka zo. Falamma janna al-layl, yayin da dare ya rufa, dakalu ala Yaqub kulluhum yabki, sai suka shigo wurin Annabi Yaqub alaihi salam, dukansu suna kuka. Suka zo wurin mahaifinsu suna kuka, saboda wato idan suka zo da rana zai gane suna jin kunya su dawo yadda suke dawowa kiwo kullum da yamma, rana bata faɗi ba, yana ganin idon suna ganin idonsa, ba za su iya kukan ƙarya ba, wato kukan da zai zamanto akan abin da ba haka ba. Sannan kuma yana kallon idon suna kallon idonsa, za su ji kunya na cewa ga abin da suke shirya kuma ba daidai ba ne. Saboda haka suka jinkirta sai lokacin da duhun dare ya ainihin rufa suka zo, sai suka ce masa wato ya abana, wato ya mahaifinmu, inna zahamna nastabiqu ay narmi, mun tafi muna ainihin tsere na jifa na harbi, muna koyon harbi. Wa tarakna Yusufa inda mata'ana, muka bar ainihin mata'ina, muka bar Annabi Yusuf wurin kayanmu, ai thiyabana, mun bar shi jira mana kaya, mu kuma muna wannan wasa na ainihin abin da ya shafi harbi. Muna cikin wannan wasa fa akala huzibu, sai kura ta cinye shi. Saboda haka qala akala huzibu, Annabi Yusuf ya ce kura kuma ta cinye shi? Sai suka ce qalu na'am, sai ya ce eh, suka ce masa eh, hakika kura ta cinye shi. Sai ya ce musu to atuni bi qamisi, ku kawo min rigansa in gani, ina rigansa? Fa to bi qamisin, sai suka zo masa da riga, a fa iza huwa muttalikun bidamin, sai ya zamanto ga rigan gaba ɗaya yana cuɗanye da jini, gaba ɗaya yana jike da jini. Saboda haka fasara ya shimmul qamis, sai ya zama yana sansanan wannan rigan. Wa yaqulu, yana cewa ma ahlama hadha zib qatala Waladi ma shaqqa qamisahu. Sai suka ce, ya ce musu, kai, abun mamaki, hikima da dabara na wannan kura, ta cinye min ɗana amma rigansa bata yage ba. A ce an cinye mutum, an tuɓe rigan, an cinye shi, ba inda yage rigan. Kai, wannan kura akwai hikima. Saboda haka suka gaya masa haka, wato ainihin abun mamaki. Sai suka ce masa, wa ma anta bi mu'minin lana wala kunna sariqin. Ai mun sani dama, mun sani yadda yake son Yusuf nan, ko da gaskiya muke faɗa ba za ka yadda da mu ba. Wato su kansu suka tuhumi kansu fi hadhihi alqissa, a wannan kissa suka, saboda suka ce limahabbati Yusuf, saboda yanda yake son Yusuf, saboda haka ko da gaskiya muka faɗa ba za ka yadda da mu ba, duk abin da muka faɗa ba za ka yadda ba, saboda ainihin kana son Yusuf.
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Shikenan sai suka zo wa waja'u ala qamisihi bidamin kadhibin, ko a wancan kira'a na Aisha bidamin kadibin, wato suka zo wa ainihin wato mahaifinsu da suka zo akan rigan nasa su sa jini wanda ba jini ba ne na ainihin gaskiya, jini ne wanda suka ainihin zabahu sakala, sun ainihin yanka akuya, da suka yanka akuya suka cuɗanya rigan a cikin ainihin jini, suka manta amma an shaqqul qamisa, ba su tsaga wannan rigan ba, tana nan yadda take. Qala Yaqub lamma ra'ahu sahihan wa alima ala kazibihim, yayin da annabi Yaqub ya ga wannan riga yana nan lafiya kalau, sannan ya gane waɗannan mutane ƙarya, wato wannan yayan nasa ba gaskiya suke faɗa ba, wanda suka faɗa ba gaskiya ba ne, sai ya ce musu bal sawalat ay zayyana lakum anfusakum amran, a nafsun ku ne kawai, rayukan ne suka raya muku wasu abubuwa, wani lamari, fa fa'altumuhu, sai kuka lamari. Ya ce musu to in dai kura ta cinye shi, kamar yadda mai tafsirin Khazin ya kawo, ya ce to ku je ku kawo min kuran da ta cinye min ɗana. Shikenan suka tafi, sai suka kamo kura. Da suka kawo kura, sai annabi Yaqub yake tambayanta, ya ke kura, ke cinye min ɗana, wato wanda nake son sa a cikin raina? Sai kura ta yi magana, ta ce a'a, wallahi ba ni na cinye ba, ai mu kuraye ban ma cin ƴaƴan annabawa, saboda haka ɗan kaɗan annabin Allah ne, kuma shi ma annabin Allah ne, to saboda haka ba yadda za a yi kura ta cinye annabin Allah kuma ɗan annabin Allah. Ya ce to kai kura daga ina kake? Ya ce ai shi ya taho ne daga wata ƙasa ma can, daga wurin Baitul Maqdis ya taho, ya zo neman wani ɗan uwansa ne ziyara, ɗan uwansa shekara da shekaru ba ainihin ba a gan shi ba, saboda haka ya zo zai ziyarce shi, ya da waɗannan ‘ya'ya nasa suka kamo shi. Saboda haka annabi Yaqub alayhi salam ya ce ai haka kuraye suke, suna da zumunci, saboda wannan zumunci ne ma suka zamanto suna tsawon shekaru ƙwarai da gaske. Kura takan yi shekara 100 a duniya ko sama da haka saboda zumunci. To shikenan annabi Yaqub alayhi salam da aka gaya masa kura ta faɗi haka bata cinye ce to shikenan dama na sani ke kan ki tafi. Ta ce a'a, yanzu idan aka sake ni a nan mutanen gari suka ganni kuma kura kura, lamarin zai lalace. To saboda haka su kama ni su mai da ni jejin da suka kamo ni sai su sake ni. To saboda haka suka kama wannan kura suka mai da ita jeji, suka ainihin wato sake ta. Saboda haka ainihin Annabi Yusuf Yaqub alayhi salam ya ce to na san abin da kuka aikata, nafsin ku ne ta raya muku wannan, saboda haka fa sabarun jamil, zan yi haƙuri, la jaza a amri sabaran jamil, wato lamarina ba rakin da zan yi, ba rarokan da zan yi, zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau, saboda wallahu musta'anu ala ma tasifun, Allah Tabaraka wa ta'ala shine zai taimake ni akan wannan abun da kuke faɗa. Saboda haka ala ma tazkurun min amri Yusuf, abun da kuke faɗa lamarin Yusuf nan, in banda Allah ba wanda zai iya taimako na akan wannan lamari, saboda dai lamari ya lalace tunda kun dawo ba Yusuf, sannan kuma ga kura ta tabbatar ba kura ta cinye shi ba. Saboda haka shi ya ce ana karɓo hikaya anna Yaqub kana indahu baqara yahlibuna labanaha li Yusuf. Annabi Yaqub alayhi salam yana da wata sa san ta aihu, suna tatsan nono kullum ga Annabi Yusuf alayhi salam, suna sai ya sa aka yanka ɗan maraƙin da san aihu, aka yanka ɗan nata da aka ake rabu, wato hasana kyawun barar na rabu. Misali, kamar ce ga mai martaba yana zaune, babban sarki, sarki yana zaune, sai a ce wato shugaban sojoji na ƙasa ya zo wurin sarki.
Shi idan ya zo wurin sarki, a ƙa'ida nasu na aiki ba zai cire takalmansa ba, da haka zai ƙara zo cikin wannan ilfan nasa har ya zo cikin fada ya sara wa sarki da wannan takalmin. Su ko muqarrabun wanda suke kusa da sarki, ba takalmi ma kusa da bakin fada ma, sun zube gaba ɗaya a ƙasa gaban sarki. Sai su ga wani shi kuma ya zo har gaban sarki takalmi, sai su ladabi ne. Su muqarrabun, shi yana ganin hasana ne, ya girmama sarki har ya daga ya sara sarki. Shi kuma wanda babba ne kullum sara masa ake, dukan sojan ya zo gaban su sara ake, shi kuma da kansa yau ya zo ya buga takalmi ya sara sarki. Shi hasana ne a wurinsa, sa'a wato yana ganin kyakkyawa ne, shi abrar ne. Su kuma muqarrabun suna ganin sayyi'a ne. To haka wannan lamari yake. In kai ne ka je ka yanka dan maraƙinka, shikenan baka yi laifi ba. Amma shi da muqarrabi ne, Annabi Yaqub alayhi salam, tunda ya yanka wannan ainihin sa dan maraƙi saboda ɗansa ya samu nono, to Allah ya ce to shikenan, tunda ka raba ta da ɗanta, kai ma ɗanka da ka ainihin wato waffara nono don shi, to kai ma za a raba ka da shi. Ka ji abin inda daɗi. Wasu malamai kuma suna cewa abin da ya faru, wata rana ya sa a yanka masa ɗan maraƙin an soya, da aka soya sai ya zamanto wani ya zo ya zauna a gefe yana jira wannan naman soyayya a bashi, shi kuma yana zaune shi da ɗansa Annabi Yusuf suna ci, suka cinye wannan naman duka ba su bashi ba. To sai ya ji bai ji daɗi ba, sai Allah nan masa itab cewa tun da ka hana shi naman da yake so, yana so ransa yana so, to kai ma za a raba ka da abin da ranka yake so, shine Yusuf. To saboda haka Allah sai masa rarauka wanda yana cikin ainihin hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin, annahu farraqa bainal ijl wa ummuhu fa huwa sayufarriq bainahu wa bain Yusuf. Ya raba tsakanin da maraki da uwarsa, to shi ma Allah zai raba tsakaninsa da tsakanin Annabi Yusuf alayhi salam. Min babi janibi Yusuf, wato min janibi Yusuf, shi kuma ɓangaren Yusuf abin da ya faru, annahu nazara fil mir'ati yawman fara'a jamalahu fa ajaba bihi fa qala law kuntu abdan yuba'u lajitu bi sanin la ya'rifu qadar Allah tabaraka wa ta'ala. Annabi Yusuf shi kuma a ɓangaren sa wata rana ya duba madubi, da ya dubi madubi sai yake cewa kai, kensa, sai ya ga kensa, ken ya burge shi ƙwarai gaske, ya bashi mamaki. To da ken ya burge shi sai ce kai, wannan ken nawa da ni bawa ne, za a sai da ni kuɗin da ba wanda ya san yawan wannan kuɗi sai Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda irin kyansa da ya gani. To da ya faɗi wannan shikenan, shi ma sai Allah ya ajiye wannan, wato zai kama shi saboda hasan abrar sai ya muqarrabun, Allah zai kama shi da wannan abun. Saboda haka wato sai Allah tabaraka ta'ala Allah wa bi'a bi thamanin baksin, sai Allah tabaraka ta'ala jarrabe shi, sai aka sai shi da kuɗi wanda suke toyayyu, saboda kamar yadda za mu samu a gaba, Allah sai ya jarrabe shi da wannan abun da yake faɗa. Saboda shi halaran Allah abun tsoro ne, duk abun da ka gani ka samu ko kana kan wani matsayi, to ka kiyaye halaran Allah, kada komai ya zo a bakinka ka sake kana ganin wasu wato koma baya ne, kai ne ka kai wani matsayi, to kar ka yadda ka aikata haka. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya nuna maka ai lamarin Allah abun tsoro ne tabaraka wa ta'ala. To saboda haka kar ya zamanto kaga ka kai wani matsayi ka rinka kallon wasu kuma kana ganin su kan su ba komai ba ne, ka rena. Saboda su mutane annasu ma'adin kamadin zirniq, mutane suna nan baramo ne, kamar yadda ƙasa take da arziki, ko ta ƙasa akwai arzikin da Allah ya mata, to haka mutane suke. Duk wanda ka gani akwai wani baiwa da Allah ya ba shi, kaɗai yake da wannan baiwa, Allah ya keɓance shi ita, kai ma baka da wannan, kai kuma ka samu wani abu. To kowa da irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala keɓance shi da shi. To saboda ka duk wanda ka gani ka girmama shi, sannan kai kanka kar ka yi fakaru akan abin da yake da shi, saboda Allah zai kama ka. Na'am.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to shikenan, bayan sun jefa Annabi Yusuf a cikin rijiya, mala'ika Jibril alayhi salam ya zo yana ainihin taya shi, yana ebe masa kewa kullum.
Idan lokacin tafiya mala'ika Jibril ya zo, da zai tafi, sai ce masa, to idan ka tafi ya zan yi? Sai mala'ika Jibril ya gaya masa kalimat wanda zai faɗa. Idan ya faɗi wannan kalmomin, to shikenan Allah zai kawo wanda za su ibe masa kewa. To yana cikin wannan rijiya, faja'at sayyaratun musafirun, sai matafiya suka zo min Madiyana ila Misr, wanda suka taho daga Madiyana za su tafi Misra. Fa nazalu qariban min jibbi Yusuf, sai suka sauka kusa da rijiyan da aka jefa Annabi Yusuf alayhi salam. Da suka sauka kusa da wannan rijiya na Annabi Yusuf, fa arsalu waridahum, sai suka aika mai kawo musu ruwa, mai shayar da su, allazi yaridul ma'a liyasqa minhu, liyastasqi minhu, wanda yake kawo musu ruwa saboda su shayar da wannan ruwan, shine Malik, wato ainihin Malik bin Zair. Suka aika wannan Malik bin Zair din ya je ya kawo musu ruwa. Saboda haka da ya zo, fadla arsala dalwa fil bayr, sai ya tura ya jefa wato gugarsa a cikin rijiya. Da ya jefa gugarsa a cikin rijiya, fa ta'allaka biha Yusuf wa akhrajahu, sai Annabi Yusuf alayhi salam sai ya makale wannan gugar, sai ya fito da Annabi Yusuf. Da ya fito da Annabi Yusuf, falamma ra'ahu, yayin da ya ga Annabi Yusuf, kala ya bushraya, ai bushra idru, wato ku zo ku gani abun farin ciki, kai na ji daɗi wallahi, abun farin ciki, ya albishir ɗina, wato ku zo ku gani wannan, haza gulamun, wannan yaro ne Yusuf, wato Annabi Yusuf alayhi salam. Falamma da'a bi da'awati, yayin da Annabi Yusuf wato ainihin yayi addu'a, sannan to shikenan addu'an ta gabata, ya hadira ghaira ghaib, ko ya shahida ghaira ghaib, wato ya qariban ghaira ba'id, ya ghaliban ghaira maghlub, farj alayya, da yi wannan addu'a nasa da ta gabata, shikenan wato ma ba ta fil jibbi, sai zaman to bai kwana a wannan rijiya ba, Allah sai ya kawo masa ɗauki cikin gaggawa. Saboda haka idan mutum yana buƙatar ɗauki cikin gaggawa, idan wannan addu'a, Allah zai kawo masa ɗauki. Saboda haka da yi wannan addu'a, wato ma ba ta filbiri jihar sayyaratu fi zalika al-yawm, sai yan kasuwa matafiya suka zo a wannan wuni, wato da suka zo masa a wal ikiyatu qaribun fil min albir, su kuma yan uwan Yusuf dama suna zaune suna kusa da rijiyan, suna jira su ga me zai faru. Yusuf kam ya halaka ne ko yana nan? Don lokacin da suka jefa shi sun fara masa kira, idan sun kira shi to ya shiru. Can da suka kira sai ya amsa, ya ɗauka ko tausayin su za su ji su kiro shi. Sai suka ce fa yana nan da ransa bai mutu ba. Sai suka fara ɗaukan duwatsu suna jefawa cikin wannan rijiya saboda su halaka shi. Su jefa, da suka jefa ko wani dutse babba da suka jefa, sai aka sa masa wannan dutse ya zauna a gefe, ya zauna akan wannan dutsen, ya zama masa shine kujera da zai zauna a cikin wannan rijiya. To saboda haka sai suka dai tsaya gefe gefen rijiya suna kiwo, su ga ya lamarin Yusuf kam yana nan ne ko kuma ya halaka. Shikenan suna zaune a gefen rijiya, a yartaqibuna ma za su yakunu min amri Yusuf, suna sauraron su ga me zai faru a lamarin Annabi Yusuf. Falamma sami'ul war takallam hadha gulamun, yayin da suka ji wannan mai shayarwa da wanda zai ibar ruwa yana cewa wato wannan yaro ne, ja ikhwatu hu, sai yan uwan Annabi Yusuf suka zo suka gane cewa lalle an samu dan uwansu, wa alimu annahu Yusuf, suka gane cewa lalle Annabi Yusuf ne. Fa atauhu, sai suka zo wurin wannan wanda ya ce ya tsinci yaro, fa sarru wa akhfu amrahu, ai wato ja'ilihi bid'atan, sai suka ainihin ɓoye lamarin Yusuf, suka ɓoye cewa dan uwansa ne, suka mai da shi kayan su ne. Qalu lahu, sai suka cewa wannan da ya tsince shi, haza abdana, ai wannan bawan mu ne, abduna abiqun dalla alaina, wannan bawan mu ne gujejjen bawa ya bata, wa na nuriduhu an nabta'u, wa na nuridu an nabi'ahu laka, mu muna so ma mu sayar ma da shi. Shikenan bawan mu ne, tunda zafi shi muke nema ya gudu, saboda haka saye shi ma kawai. Shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala ce wallahu alimu bima ya'malun, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da suke aikatawa. Qala hul mubta, sai wanda zai saya tambaya Annabi Yusuf, anta abdun, kai bawa ne? Fasakata Yusuf, Annabi Yusuf sai ya shiru. Ya ƙara tambaya, anta abdun, kai bawa ne? Har sau uku Annabi Yusuf sai ya shiru. Sai Annabi Yusuf ya sani, fa alima annahu in qala la yatrukuhu, Annabi Yusuf sai ya gane cewa idan ya ce a'a shi ba bawa ba ne, to ba zai saye shi ba, zai bar shi. Walakin yatrukuhu li ikhwatihi fa yaqtulunahu aw yuhawiluna ala qatlihi marra thaniya. Sai ya gane cewa idan ya ce shi ba bawa ba ne, wannan ba zai saya ba, ba zai sayi wanda ba bawa ba, sannan zai bari ƴan uwansa ko dai su kashe shi ko su ƙara kusan kashe shi kamar yadda suka yi a farko, su ƙara maimaita irin abin da suka yi, wannan ya dake shi nan, wannan ya masa abu kaza, wannan ya masa kaza. Ba ka ce kaga taurari ba, to bari za ga taurarin, ga taurarin nan suna, wannan ya make shi nan, wannan suna masa dai abubuwa. To saboda haka sai ji tsoro. Qala na'am ana abdun, sai ce lalle ni bawa ne. Wa huwa yanwi annahu Abdullahi tabaraka wa ta'ala, alhali shi yana nufin Shi bawan Allah ne, ba wai bawa ba ne irin bawa da ake sayarwa. A ni Abdullahi, ni bawa ne, amma bawan Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ai matsayin ubuda a wurin Allah tabaraka babban matsayi ne. Shi yasa dukkan wani lamari, duk lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muhimmi ne. Amma da aka tashi Isra'i, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce subhanallazi asra bi abdihi, bawansa, saboda makamin abdu makami ne mai girma. Wa annahu lamma qama Abdullahi wa ana Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. To saboda makamin abdu makami ne mai girma, sai ce to lalle shi bawa ne, amma Abdullahi tabaraka wa ta'ala, shi bawa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda mai Hashiyatu Sawi ya kawo. Saboda haka wa sharauhu, sai wannan kalma ana amfani da ita wurin saya ko wurin sayarwa. Saboda haka wa ba'uhu, sai suka sai da shi bi thamanin bakhsin ay naqis da rahima, suka sai da shi da wasu dirhamai wanda suke tauyayyu koma baya hakan nan, wato abin da bai wuce 20 dirhaman, dirhami 20 kadai suka sai da Annabi Yusuf alaihi salam, tare da cewa a wannan lokaci ana sai da baya da dirhamai masu yawa, shi kuma aka sai da shi da wannan. Saboda haka sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wataran ya fito, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman al masjid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wata rana zuwa masallaci. Manzo Allah da zai tafi masallaci, faltaqahu sibyan, sai yara suka hadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu lahu, sai suka gaya manzo Allah, kullana ba'iran kama takunu li Hasan wa Husaini. Ya Rasulullah, ka zama mana raƙumi kamar yadda yake zama wa Hasan Husaini, ka ɗauke mu ma a baya, wato a wuya, yadda yake ɗaukan Hasan da Husaini, mu ma ka zama raƙumin mu. Yara suka zo suna gaya manzo, suka kakkama hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ma ya Rasulullah ka zama mana raƙumi kamar yadda yake zama wa Hassan da Husaini raƙumi, kana ɗaukan su a wuya, mu ma ka ɗauke mu a wuya sallallahu alaihi wasallam. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yara suka kama shi haka, faqali Salman, sai ya gaya wa Salman, udkhul bait, idza wajadta shay'an atini bihi abdi nafsi min haula sibyan. Salman, ka je gida, idan ka samu wani ka zo ka kawo in fanshi kai na wuri wannan yara sun samu raƙumi, sun ce ni ma raƙumin su ne, in zama raƙumin su, saboda haka ba makawa sai an yi fansa, bayan da za a yi ni ma in ce ban zama raƙumin ba, yana fanshi kaina. Saboda ka je ka samu duk abin da ka samu a gida ka kawo, sai in fanshi kaina a wurin waɗannan yara sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya aika Salman. Salman da ya je gida, a taho bi thamani jawzat, sai ya sa masa kwakwa guda takwas, sai ya zo masa da shi. Fadafaha lisibiyan, sai na Rasulullah sallallahu ya ba wannan yara, faradau, sai suka yadda, suka ce kun yadda wannan ya zama fansa na, kar in zama muku raƙumi? Suka ce eh, mun yadda, mun yadda. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana Yusuf bi abi samanin baksin fa ulai kadhalik ba'uni bi samani jawzat, bi thamani jawzat. In dai Annabi Yusuf alaihi salam an sai da shi da wato dirhami bi samanin baksin, kuɗi tauyayyu, wasu kuɗi kuma bayan naqis wanda yake tauye, to ni ma gashi wannan sun sai da ni da kwakwa guda takwas kadai, ni ma an sai da ni sallallahu alaihi wasallam. Saboda yumazihu ayana yuwallifu marratan sallallahu alaihi wasallam, yana miza, wato yana kakaci sallallahu alaihi wasallam, yana ba da dariya, yana mu'amala da mutane mu'amala da ake so sallallahu alaihi wasallam. Har ta kai ga ko da baiwa ce ta kama shi tace zo mu tafi, zai ringa binta duk inda take so ta je da shi sallallahu alaihi wasallam. Wato yana mu'amala irin mu'amala da wato ya fi kowa iya mu'amala, yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, wanda ya fi ku alkhairi, wanda ya fi alkhairi a cikin kurin iyalinsa, ni na fi kowa alkhairi wurin iyalina. Shi yasa da aka tambayi na Aisha ya yake a wurin iyalan nasa, tace ai in ya shigo gida yakan raba lokacinsa kashi uku. Akwai lokacin ibada, akwai lokacin khidmati ahlihi, hidima wa iyalansa, suna aiki yana taya su aiki irin na cikin gida, ana wanke wanke yana taya ɗaurayewa, yanka kubewa, a duk aiki na cikin gida, yanka nama ya riƙe musu, hidima na cikin gida manzo Allah sallallahu yana taya su sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka haka lamarin sa yake. In ba haka ba, ta yaya nuzuli? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 55, mun Aisha tana da shekara 9, amma saboda mu'amala za ka rayu da kowa irin yanayinsa, irin yanayin shekarun mutum, kowa ka rayu da shi irin haka. Manzo Allah sai ya sauko shekaru 10 tara da wannan shekarun, shekara 55, sai ce yau tsere nake so mu yi da kai. To kaga ko kai ne yanzu a irin yan shekarunka aka ce a yi tsere, zaka ci ba kai karki mai da ni yaro mana. A sai na Rasulullah bai faɗi haka ba, sai ce to shikenan a tsera. Aka tsera kuma aka yi tsere, ya tsere ta, a ta tsere shi tukunna na farko saboda ta ji daɗi, kar ta ce ai ranar ma kai ba za to ta ƙara cewa kuma a yi tsere.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai nan kuma sai ya tsere ta. To saboda menene? Ka sauka ka bawa rayuwar mutum irin filin da yake ji, shi ma ka bashi irin abin da yake ji. A zo ana wasa ya ce a ɗaga ne in ga kiɗe-kiɗe da mutane suke yi suna wasa, ba ka yi tsawa ka ce kai ba na son kiɗa a gidan nan kaza kaza, a'a, su ma ita ma ta gani saboda tana jin nishaɗi. To saboda haka sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni ma an ba da fansa da wannan kwakwa guda takwas. Wa kanu fihi min az-zahidin, ai wato suna ainihin gujewa Annabi Yusuf alaihi salam, wato ba su damu da lamarinsa ba. Fajar bihi sayyaratu ila Misra, waɗannan yan kasuwa sai suka zo da Annabi Yusuf zuwa ainihin Masar, suka zo da shi garin Misra. Faba'uhu, ai faba'u allazi ishtarahu bi 20 dinaran, wato wanda ya saye shi dinari 20 ɗin nan, wato sai ya zo da shi, da ya zo da shi Misra sai ya ce zai sai da wannan, amma wanda zai bashi na alwathoben, wanda zai bashi takalma kadai da tufafi guda biyu da takalma, shikenan zan bashi wannan bawa. Wani yana gani ce kai dan kawai zai ɗauko ya bashi takalman da tufafin, ya ce wannan kyakkyawan bawa haka, sai ya je ɗauki Annabi Yusuf ya masa ado. Da ya masa ado sai ya ƙara fito da shi, ya ce duk garin nan ba mai kyau irin wannan. Shikenan bi'a aidan bi samanin baksin, an ƙara sai da shi da kuɗi koma baya, an ba da takalma da riga kawai guda biyu, tufafi guda biyu, shikenan an ƙara siyansa saboda dai marra saniya. Falan ma ra'au husnuhu wa jamaluhu, yayin da ya ga wannan kyan nasa da ƙarin kyau, ya ƙara ƙayata Annabi Yusuf alaihi salam, ya masa ado, ya masa kaya, sai ya ce to ma kana inda, wato sai ya ce babu wanda yake da bawa mai kyau irin wannan duk garin nan. Saboda haka ya nemi ya yi kira a zo a ga wani irin bawa mai kyau zai iya siyansa. Shikenan sai suka zo a jami'il aganiya, dukkan masu kuɗi na wannan gari mawadata suka zo. Fa kullu ahli Misr hadaru, dukkan mutanen Misr suka zo a li'an yashtaru Yusufa, saboda su sayi Yusuf alaihi salam. Hatta ajuz ma kana inda illa shay'un min khuyut atat bi khuyudiha turidu an tashtari Yusuf. Hatta wata tsohuwa wacce take dinki, ba abin da take da shi yayi zarurruka da take dinki da su, amma ta zo da wannan zarurrukan, ko dai a ce zaren nan zai saya mata Yusufa. To aka zo dai ainihin kowa ya zo, fatanafasu fihi, suka yi ta ainihin gasa, tsere tsere, wannan ya ce na saye shi kaza, wannan ya ce na ƙara, haka dai hatta ishtara bai wazanihi zaban, har wani zai ce to a auna nauyinsa, iya nauyinsa zan sayi wannan nauyin na zinari, a ƙara auna nauyinsa zan ba da azurfa na wannan nauyin nasan bayan zinari, zan ba da a nauyin nasan turaren wuta na iya wannan nauyin nasan, sannan waznuhu miskan bayan udan, sannan za a ba da irin nauyin nasa na almiski, sannan irin nauyin nasa na ainihin wato harir, alharir. Saboda haka bakana 400 khailin, sai zamanto au 400. Saboda haka al'ana gala samanu Yusuf, saboda haka yanzu kan wato a kuɗin Yusuf ya yi tsada. Abin da ya faɗa a can da ya kalli madubi yanzu ya tabbata cewa ya yi kuɗi, za a siye shi adadi mai yawa wanda za a san wanda ya dani wannan kuɗi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To yanzu Allah ya haƙaƙa masa abin da ya faɗa, wannan abin ya faru ba da mastada ne shtari illa azizu Misra, ba wanda ya samu daman sayansa a wannan gari duka, kowa ya gaza, ba wanda zai iya sayansa sai sarkin Misra. To saboda haka shikenan azizu Misra sai ya saye shi, fashtarahu, sai azizu Misra ya saye shi. Shi kuma azizu Misra mutum ne mai girma ƙwarai da gaske, wanda ake kiransa Idifir, sunansa Idifir, mutum ne mai girma a garin. Bayan sarki shine, wato shine waziri, yake da, yana da girma bayan sarki ba wani wanda yake da girma sai shi. Yana da ainihin dukiya sosai, ga mulki, saboda haka ba wanda ya siyansa sai shi. Shi kuma dama akwai kadiya na Allah tabaraka da za ta faru a gidansa, saboda haka ba wanda zai iya sayan Yusuf sai shi, saboda matarsa Zulaikha. Ita kuma dama a baya tana zaune a garin su, mata ce da take Maghrib. Wato Maghrib a wannan lokaci ana kiran Tunisia, Libya, Morocco, Jazair, duka wannan wurin ana kiransu Maghrib, wannan ƙasashen. To ita yar Maghrib ne, yar wannan yankin, yar babban mutum ne mai sarauta ita ma. To sai zama mutane da yawa suna zuwa neman ta, amma sai ta yi wani mafarki. A mafarkin sai ta ga wani saurayi kyakkyawa yana son ta, zai aure ta. Ta ce wannan fa waye ne? Aka ce mata waziri ne, wazirin Misira ne, azizu Misira.
Waziri ne na Misira. Shikenan sai ta kamu da soyayyan Azizu Misira, ya zama ba wanda take so sai shi. Har ma aka yi zaton rashin lafiya ne ya kama ta. Aka yi ta wurin adibba, masana magani, suka duba suka ce ba wani cuta. To dama ka'idan ƴaƴan manya akwai masu musu hidima, masu musu wanke, masu komai. Akwai wata mata da take mata hidima, ta ce fa ita Zulaika ba wai rashin lafiya ba ne, soyayya ne ta kamu da shi na wani wanda ba taɓa gani ba. Saboda haka wani ne Azizu Misira take so, maganin ciwon ta kawai a nema mata wannan. Ta gaya mahaifinta. Shikenan mahaifin da ya ji labari sai ya bincika waye Azizu Misira. Kullum in mutane suka aiko, sarakuna masu wadata su aiko, sai da tambaya. In mahaifinta ya ce ga an turo, ya ce Azizu Misira ne ya aiko? Ta ce mata a ba shi ba ne. A ƙara Azizu, wai ne Azizu Misira nan kam. Sai ya yi bincike, mahaifinta ya ji labari, sai ya aika masa cewa gashi gashi. Shikenan sai ya aiko yana son ta. To dai wannan shi ne abin da za mu samu a gaba. Azizu Misira ya aiko yana son ta, a mahaifin ya aura masa ita, kamar da za mu samu a gaba. Za mu tsaya a nan. A abin da fara da Allah ba mu lada, abin da mu kuskura Allah gafarta mana. A wato wasu yan uwa ne suke neman addu'a. Akwai wani yaro shekara 8 kenan ya fita ba labarinsa, kuma dama yana fama da wani ciwo. Saboda haka ake buƙatar addu'a wurin ƴan uwa. Allah in yana raye Allah ya bayyana shi, idan kuma ya koma ga Allah, Allah ya sa mai ceto ne. Saboda haka a taya wannan ƴan uwa da addu'a, wannan yaro da ya fita shekara 8 da batansa, Allah ya bayyana shi duk inda yake, Allah ya fito da shi alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alfarman wannan kwanaki da ake ciki, kwanakin Badar, alfarman ainihin wannan wata da muke ciki, watan sayyidina Rasulullahi da aka saukar da Qur'ani ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alfarman sayyidina Rasulullahi Allah ya bayyana shi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana, riko da hannuwan mu, abin da muke so Allah mana ake so na alkhairi a cikin wannan wata, Allah ya sa mu cikin wanda za a yanta a cikin wannan wata, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙara shi mu lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ma ughliq wa ma sabaq nasir bil haqq wa hadi ila mustaqim haqq qadri wa min azim. Subhana rabbil izzati amma yasifun, salamun